Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Tahaddi tare da gayyatar tattaunawa ta muƙabala zuwa ga Asadus Sunna Musa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, malamin nan na Izala, daga ɗaya daga cikin shahararren matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, akan wasu maganganu na da Asadus Sunna ya yi na ƙaryata ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a fili, inda Asadus Sunna, wanda wani bawan Allah ya fito ya nuna cewa shi fa Allah ya yake bayanin cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a fili, inda Asadus Sunna ya fito ya ƙaryata wannan magana, ya ce ƙarya ne, aljani ya gani, ba a ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya ƙara da cewa wai ko Shehu Tijjani da ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya ne, bai gan shi ba, ai aljani shi ma Shehu Tijjani ya gani, da sauran wasu maganganu da Asadus Sunna ya yi. To insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci wani ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, da ya tura mata tare da tahaddi tare da gayyatar muƙabala cikin girmamawa da kuma nuna wa duniya abin da Asadus Sunna ya faɗa gaba ɗaya ma shi kansa maganar da ya babu aya ba hadisi ba wani magabaci da ya nuna cewa in mutum ya ga Annabi a zahiri aljani ya gani da sauransu. Ku kasance a tashar nan ta Tazkiya TV don jin wannan tahaddi tare da gayyatar muƙabala. A yi sauraro lafiya.
Uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, Malam Mai Ɓarota TV. To alhamdulillahi, shi lamari na addini ba nawa ba ne, ba naka ba ne, ba na kowa ba ne. Kuma shi addini ba hayaniya ba ne, ba kuma tashin hankali ba ne. A fahimta ne daidai gwargwado a yadda Allah ya baka na addini, to haka za ka yi ƙoƙari ka isar da amanar da Allah ya ajiye a gare ka. To akwai tahaddi da zan miƙa wa ɗan uwa Sheikh Malam Musa cikin sanyin hali da kuma ilimi game da ina nema daga gare shi wannan matsala da ya fito da ita ko kuma ya tattauna a kanta. To ina muradi daga gare ka cikin girmamawa, Sheikh Musa Asadus Sunna, ka fito da ilimi ba da bayani ko na ra'ayi ko na fahimtar naka kanka ba. Muna buƙatar maganan magabata malamai akan wani ƙadiyya da na ji ka tattauna a kai, shine akan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zan sanya ma ƴan uwa wannan bidiyo su gani su kuma ji gami da abin da ka faɗa akan ƙadiyyar ganin manzon Allah. Lallai ina so ka kawo mana wani magabaci guda ɗaya wanda ya ce idan aka yi mafarki an ga annabi ko kuma aka ga annabi ƙuru-ƙuru to shaiɗan aka gani ko aljani. Wannan shine abin da nake buƙata, hadisi nake buƙata ko aya game da maganar ka. Kuma haƙiƙanin gaskiya, Sheikh Musa, da dukkan girmamawa, gani na wannan magana taka ta saɓa ma Ƙur'ani, ta saɓa ma hadisi, sannan babu wani magabaci da ya riga ka faɗan wannan magana game da mas'ala ta ganin annabi. Abin da dai muka sani, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza, duk wanda ya gani a cikin bacci da sannu zai gani ido da ido. Kuma shi annabi ya ce wala yatamassalu shaytanu bi, amma shaiɗan baya kama da ni. To malamai sun yi mabambantan bayani game da kasancewar ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ƴan uwa, kamun in cika ku da bayani, bari in sanya muku ku ji kuma mu adalci. Kuma wannan tahaddi ne na ilimi da nake jefa Malam Musa, dan Allah ka fito ka gaya mana magabacinka akan wannan magana da kai na cewa wanda ya ga annabi shaiɗan ya gani. Allah muna buƙatar haka daga gare ka Malam Musa. Bari in sanya muku ƴan uwa ku ji.
Ga wani ɗan Ƙadiriya a Sakkwato Yana ba da labarin cewa ya ci karo da wannan matsalar don ku gane suna ganin wani abu. Kuma daga maganar da muka kunna ta Fadar Bege a satin da ya wuce, za ku gane cewa eh, akwai abin da yake zuwa. Waƙarsa ta Labbaika Rasulallah, ya ce annabi ne ya ce duk inda za ka kunna ta yana gurin. Kuma ya ce da zaran ya fara sauraron waƙar yana jin lokacin da annabi yake shigowa. Dala inda ake yin waƙa ne ya dace annabi ya zo, ko in aka yi waƙa wani ya zo a madadin annabi, aljani ne ko shaidan ko annabi? Sai dai shaidani ko ba manzan Allah ba, saboda Qur'ani ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ba a sanar da annabi waƙa ba, waƙa ma ba ta yi mai ba, ba ta dace da shi ba. Bari mu saurari wannan shi kuma mu ji me yake cewa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارزقنا اجتنابها. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayanin da malai ne Sallallahu alaihi wasallam, wanda sai shekaran jiya na yi bayani ne ga fili saboda irin haɗarin da ke gudana, abubuwan da shaidan ke shiga a hanyoyin bayan Allah. Wannan magana shekara 8 zuwa 9 na tsaye ina salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kowane yini 10,000.
Wani shekara 8 zuwa 9 ya tsaye kullum sai ya ma annabi salati 10,000. Kun kusan ai yana fafatawa ko? Ku fahimci shedan ta abin da kake so ta nan zai zo maka. Kaga a yanzu duk mutumin da zai zauna ya maka salatin annabi ya ɗauki shekara 8 kullum zuwa 9, kullum sai ya yi salati 10,000. Amma bari ku ji.
Da safe bayan asuba zuwa wayewar rana ina yin 1000. Bayan azhur, gabanin bayan asuba zuwa azhur ina 5,000. Da azhar zuwa la'asar ina yin 2,000. Bayan la'asar zuwa magariba ina yin 2,000. Wannan na kasance ina yin haka tsawon lokaci. To bayan la'asar nan bakin masallacin da nake ba da sallah, wanda ya kuma masjidin Imam Malik ibn Anas radiyallahu anhu, kowane lokaci, lokacin da ba a kewaye shi ba shi na ƙarami, ƙarfe 5:30 na zo na zauna ina zikirin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A tsawon lokaci sai ga mutum fari mai fararen kaya da malfa da hulla da sanda, ra'ayil aini yana gwada min cewa shi manzon Allah na sallallahu alaihi wasallam.
Wannan fa ba fa a mafarki ba fa. Kiri-kiri ra'al aini. Yanzu me ya bayyana mai a surar manzon Allah? Kun ga shaidani ne ko? Yazo ya bayyana. Shi yasa na ce muku ba wai ba sa ganin wani abu ba ne. Shi yasa wani zai ga wani abu ya zo ya ci ya ga annabi, ku ta rikici da shi. Kai kana ƙarya ne, shi kuma yana wallahi da gaske ne. A'a, sai ka bambance cewa da gaske ba wai bai ga wani abu ba ne, shi ya gani. Amma shin wanda ya gani annabi ne? Nan ne inda rigimar take. Kun ga wannan lokacin da shaiɗanun suka fahimci ya ba da lokaci gurin yi wa manzon Allah salati, sai suka ce to bari su zo mai ta wannan ƙofa. Sai ga mutum ya bayyana surar balarabe kamar yadda kuka ji ya faɗa. Kuma wannan alhamdulillah da yake ɗan Ƙadiriya ne. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Ina yi, ina yi, Allah ya sa ban faɗa wa kowa ba. Ranar Juma'a irin rana wata yau, na kuma ina wannan zikirin, ina salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sai gashi ya kusanto kaɗan ya ƙetaro ginin masallacin nan. Zan farawa kenan, ko nan daga idanuna sai na gane shi ra'ayil aini. Wallahi na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fara wannan isti'aza sai ya waiga baya da baya haka, shina dariya shina tahiya. Na ci gaba da isti'aza, wallahi bai waiwaya ba, ya koma da baya da baya, shina dariya shina dariya. Abin da yake sayar da ita ta kwaɗi, rawanin da marhon nan ta kwaɗi, rawanin nan ya kwaɗi. Ni miƙe tsaye, salatin da bai yi suwa ba kenan. Hankali na ya tashi, ni dawo ban koma masallacin nan ba sai lokacin da za a yi sallar magariba. Sannan je na faɗa ma wani mallami na, na koma faɗa ma wani mallami na. Ƙarshen ta da na dawo wajen shekhin malamin mu masanin hadisi, Malam Bello ko wani ce mai ga abin da ya faru. Malam, ana ganin shedan? Yace ana ko ganin shedan.
Kun ji? Ku fahimci, wallahi aljanu suke gani. To har Shehu Tijjanin da ya haɗu da wani a can Abu Sangun ɗin, ya ce mai billahi aljani ya gani. Wallahi ko shakka kakkai, na rantse da Allah aljani suka kiɓ da shi, ya ce mai ga 100.
Alhamdulillahi ‘yan uwa, kamar yadda kuka ji wannan bayani daga bakin Malam Musa, kuma ya zo ya sanya bayanin wani bawan Allah ya danganta shi da Ƙadiriyya. To yanzu za mu ɗauki maganan Malam Musa ne, ko za mu ɗauki maganan shi wannan malami ɗan Ƙadiriyya, ko za mu ɗauki maganan manzon Allah? Malamai suka ce yutradu kullu qawlin idza wujida qawlullah, akan yadda kowace magana idan aka samu maganan Allah. Wa yutradu kullu qawlin idza wujida qawlu rasulillah, akan yadda maganan kowa idan aka samu maganar manzon Allah. To bari mu ji, in ma dai shi wannan baƙadire shaiɗan ya gani, in ma annabi ya gani. To bari mu ji me malamai suka faɗa game da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadha wala yatamassalu shaytanu bi. To yanzu Malam Musa ke da gaskiya ko annabi? Yanzu wannan baƙadire ke da gaskiya ko annabi? To dole dai a samu ɗaya mai gaskiya a ciki, dole kuma a samu ɗaya mai ƙarya a ciki. Wallahi al'azim, mu girmama haƙƙin manzon Allah, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Malam Musa, ba zan ce baka sani ba, ba zan ce wallahi mutlaƙan in ce baka san wannan hadisin ba ko baka san hukuncin wannan hadisin ba, amma zan iya cewa hamiyya kamar ta ɗauke ka da ta'assubanci ya ɗauke ka game da kun tattauna a baya da su Malam Junaidu da su Malam Abdul Fatahi akan ƙadiyar ganin annabi, saboda ka yi mujadala mukhasama da ƴan uwan sufaye, shi yasa sai kamar sai hamiyya ta ɗauke ka na ƙoƙarin kore abin da annabi bai kore ba, ƙoƙarin kore abin da Allah bai kore ba. Ganin annabi ya ƙaza wannan abu ne mai sauƙi, Malam Musa. Mun sani, kowanmu ya sani, babu mai kwanto. Imam Al-Albani ya rawaito a cikin littafinsa Al-Isra wal Mi'raj, sanda aka yi mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zuwa Baitul Maqdis, zuwa Isra'i zuwa Baitul Maqdis, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi daga ɗakin Ummu Hani a nan garin Makka, domin an yi Isra'i manzon Allah ya yi masu sallah. To abin da nake so mu fuskanta al'umma, idan har ya zamanta cewa Annabi Musa, idan ya zamanta cewa Annabi Musa ran shi Annabi Adamu yana da girma a wurin Allah, da gashi ya mutu kuma Allah ya dawo mai da ran shi a duniya ba a lahira ba, ba malamin da yake kokwanton Isra'i an yi shi ne a bacci. Isra'i a farke aka yi shi kuma annabi ya gansu. Kamar yadda Yusuf Nabhani ke cewa al-anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma ata baital muqaddas ja'u sallabihim wa hum ladayhi wila'u, sai ya ce kana al-imama wa kulluhum ma'muma. To wannan babu kokwanto, duk malaman duniya sun yarda da wannan hadisin cewa annabi ya ga annabawa bayan sun yi wafati. To idan har za a iya ganin ran annabawa bayan sun yi wafati, to ran annabi ya fi dukkan ran kowane annabi. Domin annabawan nan Allah bai aiko su ba ma sai da ya sharaɗi da su cewa idan na aiko ku kuna cikin isar da saƙon annabta, in na aiko babban masoyina za ku aje ku zama almajiransa. Har Musa sai da ya ce na yadda Allah ya aiko shi a matsayin annabi. Har annabi Ibrahimu sai da ya ce ya yadda, Annabi Yusuf, duk annabawan nan. Lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarrtum wa akadtum ala dhalikum isri qalu aqarrna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Sai da suka ce sun yadda tukunna Allah ya aiko su. To Malam Musa Asadus Sunnah, addinin nan amana ne a hannunka, addinin nan amana ne a hannunmu.
Mu fito mu ma 'yan uwa bayani na gaskiya, na adalci, na amana gami da wannan ƙadiyar. Abin da ƙadiyar nan take tabbatarwa, wallahi shaiɗan har gaba da abada a zamanin annabi bai isa ya fito ya siffanta kansa har ya ce shi annabi ba ne. Bayan wafatin annabi shaiɗan bai isa ya fito ya siffanta kansa a matsayin annabi ne. Amma bari in tabbatar da maganan magabata. Wannan hadisi yana cikin Muslim, hadisi na 2606. Sannan wannan hadisi yana cikin Abu Dawuda, hadisi na 5023. Sannan wannan hadisi yana cikin Bukhari, hadisi na 6903 daidai. Za ka samu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami, sai ce fa sayarani fil yaqadha, wanda ya gani a cikin bacci da sanni zai gani ido da ido. Wala yatamassalu shaytanu bi, shaytan baya kama da ni. To me malamai suka faɗa a cikin gami da wannan hadisin? Malamai suka ce wa hadal hadisu yaqulu sallallahu alaihi wasallam man ra'ani fil manam, duk wanda ya gani a cikin bacci, sai suka ce inna ru'yatahu sahiha, ganin annabi Muhammad gaskiya ne, babu ƙarya a ciki. In dai kaga annabi a mafarki shine, idan ka gan shi a bayyane shine. Kuma kamar yadda zan sanya muku ku ji irin ƙaryatawa da ya ma Shehu Tijjani cewa ganin da Shehu Tijjani ya ma manzon Allah a Abu Sangun ai aljani ya gani. Wa ya faɗa maka wannan, Malam Musa? Ra'ayinka ne yasa ka tabbata sanda Shehu Tijjani ga annabi kana wurin ne? Mi adalci, Malam Musa, wannan ina maka muna tattaunawa ne na ilimi, babu zafi, babu tsanantawa. A matsayinka na abokin karatuna, a matsayinka na maƙwabcina wanda ga ni ga kai, to ina isar da wannan saƙo cikin tausasawa da kuma girmamawa da kuma lattafawa, mu isar da amanan ilimi. Lamarin annabi ba wasa ba ne. Duk abin da aka ce ya shafa janibin annabi, to abu ne da ake buƙatan al'umma su gane gaskiya, kar mu sanya son zuciya a ciki. Malam Musa Asadus Sunna. Sai malam ya ce laisat adgasu ahlam, wallahi mafarkin annabi ba ya maya ma mafarki ba ne. Duk inda an ce an ga annabi, haka malamai suka fassara wannan hadisi, suka ce laisat bi adgasi ahlam, ba ya maya ma mafarki ba ne, fasayrani fil yaqadha. Sai malam ya ce wala yatamassalu shaytanu bi. Da aka zo wajen wala yatamassalu shaytanu bi, sai ya ce ai la yatamassalu fi surati. Fassarar wannan hadisin, shaiɗan ba zai taɓa fitowa irin kalan surata ba. Shaiɗan ba zai iya fitowa a suran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba zai taɓa iyawa ba. Wala yatamassalu shaytanu fi surati, ai wala yatashabbahu bi, har abada ko a mafarki ko a raye shaiɗan ba zai iya fitowa ya ce ni ba ne. To yanzu shi Malam Musa da ya ce wannan bawan Allah shaiɗan ya gani ko aljani ya gani, ga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shaiɗan baya kama da su, nawa za mu ɗauka? Na annabin za mu ɗauka ko kuma na Musa za mu ɗauka ko kuma na wannan bawan Allah da suka haɗa baki da Musa? Dan ba mu da ingancin cewa ɗan Ƙadiriya, ɗan Ƙadiriya ne a ina yake? Duk abin da ka sani Wahabiyawa za su iya yi don su ga sun ci mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗan Ƙadiriya a ina yake? Ina ne garinsu? Ina ne zawiyarsu? Waye shehun shi? Da aka kawo mana bidiyon shi ne mun gani, an ai murya aka sa mana, sai mu tabbatar da ko ɗan Ƙadiriya ne ko ba ɗan Ƙadiriya ba. Malam ya ce kama mana ahu fil yaqaza bi suratihi fil nawmi, shaiɗan ba zai taɓa ainihin fita a suran manzon Allah ba a cikin bacci, ba zai taɓa iyawa ba. Sai ya ce kama mana'ahu fil yaqaza, kamar yadda Allah ya hana shaiɗan ya fito lokacin da manzon Allah yake farke yake raye, to babu wani shaiɗan da zai iya zuwa ya ce shi manzon Allah ne alhalin annabi na raye a wannan lokacin, ba zai yiwu ba. Sai ce la yaxtalitu alhaqqu bil batili, domin gaskiya ba za ta taɓa gaurayuwa da ƙarya ba. Fa hamahu Allah tabaraka wa ta'ala min ash-shaytani jumlatan, saboda haka Allah ya hana wa shaiɗan gabaki ɗaya a mafarki ko a bayyane yayi kama da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
To wannan shine maganar malamai. Idan kuma akwai wani wanda ya gabace ka, wani magabaci da ya zo ya rubuta a cikin littafi cewa lallai shaiɗan yana fitowa a suran manzon Allah, ya ƙaryata wannan hadisin da yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, yana cikin Abu Dawuda, to muna buƙata daga gare ka Malam Musa bayani na ilimi ka zo ka yi. Yanzu misali yadda ka tabbatar ma da al'umma cewa abin da wannan bawan Allah ya gani shaiɗan ne, to ai ya kamata ka kawo wani marji'i, ka kawo wani littafi, ka kawo wani reference, ka ce a cikin littafi kaza ƙarƙashin fassarar fasirani fil ya kaza ko wala ya tamassal shaytanu bi, malam ya ce, wani malam kaza ya ce kaza, ana ganin manzon Allah, ana ganin shaiɗan a matsayin annabi, ya zo ya ce shi annabi ne, sai ka kawo shi kenan. Amma wannan abin da ka kawo Malam Musa, mu ji tsoron Allah, kitabun ra'asi ne, babu wani magabaci da ya gabace ka a haka, babu kuma aya, babu hadisi. Saboda haka har gaba da abada wallahi azim shaidan baya kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yan uwa, barin sanya muku kuji yana magana akan Shehu Tijjani a Abu Sangun da ya ga annabi, to Shehu Tijjani shaidan ya gani. Amma bari in bar bidiyon ya ƙare har ƙarshe, sai kuma in yi mai ƙarin bayani kuma in mai tahaddi. Bari in bar bidiyon ya ƙare da izinin Allah.
Eh? Shi ne ai ka lura? Kaga lokacin dan ka gane shedani ne da gaske yana fara isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ga shedan din yana wa. To na rantse muku da Allah, daga su har shehunnan duka, duk wani shehi da ya fito ya ci ya ga annabi, wallahi ƙarya yake, aljani ya gani. Eh, kuma ya ƙazatar lame. Wannan shine akbaru dalilin wa akbaru shahidin da wannan ya gani kuru-kuru. Wannan fa ba fa a mafarki ba ne ba fa, ido da ido ya ga abun ya faru.
To alhamdulillah yan uwa, kamar yadda kuke gani kuma kuke sauraro, Malam Musa Asadus Sunnah ya tabbatar da ba a ganin manzon Allah ya ƙazata, kuma duk wanda ya ce ya ga manzon Allah to ba manzon Allah ya gani ba, aljani ya gani, kuma bai zo da aya ba, bai zo da hadisi ba. To Malam Musa, abinda muka sani ka'ida na ilimi, man qala qawlan fa alaihi bid-dalil. Wajibi ne ya kawo dalili na aya na Alƙur'ani ko na hadisi ko na ijma'in malamai akan wannan maganar da ya faɗa. Al-isnadu min ad-dini walau lal isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Isnadi na cikin addini, ba dan isnadi ba da kowa ya faɗa abin da ya faɗa. To bari na gaya maka Malam Musa Asadus Sunnah cikin girmamawa, Shehu Ahmad Tijani da dukkanin shehunnanmu ba shaiɗan suke gani ba, ba aljani suke ba, Annabi Muhammadu suka gani. Me dalilin su? Me dalilin mu? Wannan hadisi daga shi nan Annabi ya ce man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqala. Duk wanda ya gani a cikin bacci da sannu zai gani kuma a farke. Kuma a cikin wannan hadisi babu inda aka ce a farken nan ran alƙiyama ne, babu. Akwai malaman da suke ganin wai sai ranar alƙiyama, wannan fassarar su ne, tawilin su ne, amma ba haka Annabi ya faɗa ba, ba haka Sayyidina Abubakar ya fassara ba, ba haka Sayyidina Umar ya fassara ba, ba haka Sayyidina Ali ya fassara ba. Babu wani sahabi da ya fassara cewa wannan magana ana nufin a kiyama ne. Wannan ijtihadi na waɗansu malamai da ra'ayinsu da fahimtarsu da ƙoƙarinsu suka ce ran alƙiyama ne. Sai aka samu wasu suka ce a'a, ba ran alƙiyama ba ne, a nan duniya ma ana iya ganin annabi. Menene dalilin su? Dalilin su shine hadisin Isra'i. Manzon Allah ya yi Isra'i daga ɗakin Ummu Hani garin Makka zuwa Baitul Maqdisi, yana zuwa kuma sai ga annabawa bayan sun riga sun mutu duk an cire musu rai, sai gashi kuma Allah ya tayar da su ya gansu. Kuma tayar da matacce ba wani abu ne, Qur'ani ya mana bayani. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin summa ba'asa qala kam labista qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin fanzur ila da'amika wa sharabika lam yatasanna. Haka dai har zuwa ƙarshen aya. Ga Uzairu ya mutu sai dai shekara 100, kuma Allah ya tayar da shi ya ci gaba da rayuwa. Shin kana kallon ran Uzairu ya kai ran Annabi Muhammadu ne? Ka je ka duba hadisin Dumairu bin Sa'alaba.
Dumairu bin Sa'alaba sahabban annabi ne. Ana gabza yaƙi sai ya zamanta cewa yahmilu alan nasi, yana hawa kan mutane, yana ta kai sara, yana ta kai sara, yana ta kai sara. Sai sahabbai suka ce, ya Dumairu, mun ga kana ta kai sara, kana ta yin gaba. Sai ya ce, inna nabiyya yutara ali khalfahum, annabi ake nuna min a bayansu. Ka je ka duba cikin littafin Akhtawa Ibn Taymiyyah, zaka ga malam ya kawo wannan hadisi wanda Dumairu ibn Sa'laba sahabi ne, amma kuma gashi an tafi yaƙi, yaƙin babu annabi a wurin, amma kuma ana nuna mai manzon Allah a bayan waɗannan mayaƙa, kuma har yana zuwa har ya kai ya je ya riska sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan gami da Shehu Tijjani, Malam Musa Asadus Sunnah, da ka yanke hukunci ba tare da ka yi zamani da Shehu Tijjani ba, ba a yanke hukunci wa mutum. Yawwa, da kace wallahi hatta Shehu Tijjani a Abu Samgun aljani ya gani. Shehu Tijjani ba shine farkon malamin ko waliyin da ya fara cewa ya ga annabi ba. Kamun Shehu Tijjani, Sidi Abdulkadir Jilani ya ce ra'aitu Rasulallahi, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Bayan shi Imam Suyuɗi ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam aksar min 72 marra wa safahtuhu bil Qahira. Imam Suyuɗi ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da sau 72, har mun gaisa hannu da hannu wa alihi wasallama. Saboda haka ba Shehu Tijjani ba ne farkon wanda ya fara cewa ya ga manzon Allah. Akwai waliyan Allah irin su Abu Hamid al-Ghazali, irin su ga sunan dai, irin su Imam al-Junaidu, dukkan su wayannan sun ce sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, irin su Maulana Sahib al-Faida Ibrahim ra'aytu Rasulullahi nasabi annani safirun lahu fil kainati mukhallisu. Saboda haka ga dukkan girmamawa ina tura wannan tahaddi gare ka Malam Musa Asadu. Ina so ya zamanta cewa ka fitar ma al'umma wani dalili, hujja mai ƙarfi da take nuna cewa ganin annabi in an gani aljani ake gani. Wannan shine kawai abin da nake muradi. Hujja, dalili, ba hujja ba ingantacciya da nassin Qur'ani ko hadisi ko kuma ijma'in malamai akan cewa duk wanda ya ga annabi a mafarki ko a farki shaiɗan ya gani ko aljani ya gani, shikenan. Amma wannan maganar taka ba za ta saɓa amsuwa ba a fage na ilimi tsakani da Allah, saboda babu aya, babu hadisi, babu ijma'i. Gashi ni yanzu na karanto maka ayoyin Qur'ani, na karanto maka hadisai, na karanto maka ijma'in malamai, kuma na karanto maka fahimtar malamai akan wala ya tamassal shaytanu. To haka ƴan uwa ba zan tsawaita ba, a nan zan dakata. Wannan tahaddi ne zuwa ga ɗan uwa Malam Musa Asadus Sunnah, wanda kamar yadda kullum na sha gaya muku abokin karatu mu ne, inda kuka ji ya ce yayi ɗariƙa a gidanmu ne, inda kuka ji ya ce yayi wazifa to a gidanmu ne. Mun yi karatu tare da shi a gidanmu, kuma yanzu ma haka ga layi ga layi, maƙwabcina ne. Saboda haka na tura maka wannan tahaddi ne, ina buƙatar ka fito ka yi bayani na ilimi akan wannan clip naka da na ga yana yawo a social media. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai mun ji daga gare ka.
A Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, ɗaya daga cikin haziƙan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan, a yayin da ya tura tahaddi tare da gayyatar tattaunawa ta muƙabala zuwa ga Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah akan ƙaryata ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a zahiri da yayi. An ji irin yadda Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya kawo hujjojin da ya nuna lallai ana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da bayyana wa duniya ya cewa maganar da Asadus Sunnah yake na cewa ba duk wanda ya ga annabi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a zahiri aljani ya gani. To an ji ya ce Sheikh Mujtaba ya tabbatar da cewa wannan magana ta Asadus Sunnah da molan kansa yayi, babu wani malami ko wani sahabi da ya ko wani wasu bayan Allah salafus salih ba wanda ya taɓa yin irin wannan magana ta cewa duk wanda ya ga Annabi a zahiri aljani yayi. Kawai magana Asadus Sunna ya da molan kansa, ba aya ba hadisi, kamar yacce suke cewa idan mutum ya yi magana ya kawo aya da hadisi. To a nan shi ma Asadus Sunna bai kawo aya ba, bai kawo hadisi ba. Allah ya nuna mana gaskiya. A zamo tare da mu a tashar Tazkiya TV don ƙaruwa da karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.